وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana, barkanmu da saduwa a masallacin nan na Anas bin Malik a nan Bauchi, a darasi na 61 cikin darussan littafin Al-Muharrar fil Hadith, wallafar al-Imam al-Muhaddith Muhammad ibn Ahmad ibn Abdulhadi al-Maqdisi, Allah ya masa rahama, wanda yau da yardar Allah muke ci gaba a wannan yammaci na Asabat, Lahadi, daren Litinin kenan ko? Wanda shine 7 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1445 bayan hijira ta ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 23 da biyu da 22 ga watan 10 shekara ta 2023 miladiya. Za mu tashi ne akan hadisi na 170 a cikin Kitabus Salah, haka ne ko? Ina tsammani akwai baki da za su shigo, idan sun zo sai kuma magana, sai in dakata saboda a ba su lokaci, tunda ba ma da lokaci da za mu yi karatu kuma a ci gaba da jawabai. Sai kuma tambihi idan sun zo sai in rage don mu takaita. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح، ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر. متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أدرك من العصر سجدة قبل أن تغرب الشمس أو من الصبح قبل أن تطلع الشمس فقد أدركها، والسجدة إنما هي الركعة. رواه مسلم. وعن عقبة بن عامر قال: 3 ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن وأن نقبر فيهن موتانا، حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع، وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تزول، وحين تضيف، أي تميل الشمس للغروب. رواه مسلم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا صلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس، ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس. متفق عليه. ولمسلم: لا صلاة بعد صلاة العصر حتى تغرب الشمس، ولا صلاة بعد صلاة الفجر حتى تطلع الشمس. وعن أبي سلمة أنه سأل عائشة عن السجدتين اللتين كان رسول الله
Wannan ɗin ma ba dole su samu shiga duka ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man adraka min as-subhi rak'atan qabla an tatlu'a ash-shamsu faqad adraka as-subh. Hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man adraka min as-subhi raka'a, duk wanda ya samu raka'a guda daga sallar asuba, qabla an tatlu ash-shamsu, kafin rana ta fito, Faqad adraka subha, to hakika wannan ya samu sallar asuba akan lokaci. Wa man adraka raka'atan min al-asr, duk wanda kuma ya samu raka'a guda daga sallar la'asar, qabla an taghruba shamsu, kafin rana ta faɗi, faqad adraka al-asr, to hakika wannan ya riski sallar la'asar akan lokaci. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Hadisi na 171, wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tace ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man adraka min al-asri sajdatan, alhamdulillah, yakum Allah subhanahu, duk wanda ya samu raka'a ɗaya daga sallar la'asar, qabla an taghruba shamsu, kafin rana ta faɗi, aw min subhi, ko ya samu daga sallar asuba raka'a ɗayar kenan, qabla an tatlu ash-shamsu, kafin rana ta fito, faqad adrakaha, to hakika wannan ya samu ita wannan sallar. Wasajdatu innama hiya raka'a, da kaje an ce man adraka sajdatan, ya ce to sajda din da ake nufi ana nufin raka'a ne. Shi yasa da muka zo fassarawa ba mu ce wanda ya samu sujada ba, wanda ya samu raka'a. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito. Waɗannan hadisai guda biyu mun ji kalmar adraka. Idraku shay shine alhusulu alaihi, wato mutum ya samu wani abu shine ma'anan adraka, ko mutum ya iso inda wani abu yake. Sannan kuma ya ce man adraka min al-asri sajdatan, bayan a can ya ce raka'atan, anan sai ya haɗa su sai ce as-sajdatu innama hiya ar-raka'a. An faɗi as-sajda ana nufin raka'a, saboda da kalmar sujada da kalmar ruku'u suna iya wato zama madadin juna, siyaƙin ke nuna wanne ake nufi. Wani lokaci ana iya amfani da kalmar ruku'u ana nufi sujada. Wa dhanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab, bi ma'ana kharra sajidan. Tunda ya ce wa kharra, kaga ba zai zama kharra raki'an ba, sai dai kharra sajidan, amma ka ce wa kharra raki'an. Sannan akan a yi amfani da kalmar sujada ana nufin ruku'u kuma, da Allah ya ce wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujjadan wa qulu hitta, ay wadkhulul baba ruk'an, li'annahu la yumkinu an yadkhulu albaba wa hum sujud. Don ba zai yi kai sujada kuma kana tafiya ba, sai dai kai tafiya kana ruku'u. To ma'anansa wadkhulul baba ruk'an, amma sai aka ce wadkhulul baba sujjadan. Don haka as-sajdatu da ar-raka'atu suna zuwa da ma'anar juna. An fahimta? Shi yasa a hadisin farko yace man adraka mina subhi raka'atan, wannan kuma man adraka mina subhi sajdatan, duk ma'anar ɗaya ce. An fahimta? A cikin waɗannan hadisai, hadisin Abu Huraira zai yi sallar asuba, sai ya zama ya fara sallar asuba ɗin akwai sauran lokaci, rana bata fito ba. Yaushe sallar asuba take karewa kwata-kwata? Idan rana ta fito, cikin karatunmu na baya. To idan mutum ya fara sallar asuba lokacin rana bata fito ba, har ya zama na ya kai gwargwadon da zai iya kaiwa raka'a guda kafin daga baya ranar ta fito, to wannan ya samu sallar asuba ɗin, duk da cewa raka'a ɗaya ce a cikin lokaci, ɗaya raka'ar kuma ba a cikin lokaci ba, ɗayar ta goyi ɗayar. An fahimta? Sallar asuba mai raka'a biyu ce. Sai ce to haka kuma sallar la'asar mai raka'a huɗu.
Ita ma duk wanda ya samu raka'a ɗaya lokacin rana bata faɗi ba, ko da bayan ya gama raka'a ɗaya rana ta faɗi, sauran raka'a ukun da suka biyo baya bayan rana ta faɗi ne, wannan ya samu la'asar akan lokaci, domin farkon ake la'akari shi zai ja ƙarshen. An fahimta? Haka abinda wannan hadisi yake nuna na Abu Huraira kenan. Hadisi na biyu na Aisha, shi ma duk ɗaya ne. Badal arraka'a da kuma as-sajda da arraka'a kilahuma bi ma'anan wahid. Fa'idojin da ke cikin waɗannan hadisai, na farko, hadisan suna nuna mana cewa sallar asuba ana samunta ne idan dai lokacinta bai fita ba. Sallar la'asar ma ana samunta idan lokacinta bai fita ba, a ce ya samu sallar la'asar ko ya samu sallar asuba. To amma sai ya gaya mana wannan lokacin yana da tsayin da har sai ana gab da fitan lokacin, wanda ya kai da gwargwadon a ce saura 'yan daƙiƙai da zai iya kaiwa a yi raka'a ɗaya kaɗai a cikin sallar. An fahimta? Akan wannan ne a cikin almasu'atul fiqhiyya ya ce ajma'al fuqaha, dukkan malaman fiqh ne suka yi ijma'i ala anna man adraka raka'atan min al-'asr qabla an taghruba ash-shams, duk wanda ya samu gwargwadon raka'a ɗaya daga sallar la'asar kafin rana ta faɗi, faqad adrakaha, to lallai wannan ya samu sallar la'asar akan lokaci, sawa'un akharaha li udhrin aw li ghairi udhr, sawa'un uzuri ne yasa ya jinkirta ta ko ba uzuri ba, ba dai za a ce ya fita a lokaci ba, sai dai a ce bai kyauta ba, ya yi kuskure da ya bari har sai da ya je gab da ƙarshen lokaci, amma ba za ka kama shi da laifin ya bar sallah ba tunda lokacinta bai fita ba. An fahimta? Sannan muna fahimta a cikin wani hadisi cewa mafi ƙarancin abin da mutum zai iya samu a sallah shine mutum ya samu raka'a ɗaya a sallah. An fahimta? Kuma mafi ƙarancin abin da mutum zai samu na lokacin sallah shine ya samu abin da ya kai zai iya sallatar raka'a ɗaya a cikin sallar mai wannan lokacin. Wannan ba ya taƙaita ne akan sallar asuba da sallar la'asar da aka faɗa a nan kaɗai ba. An baka misali ne akan sallolin da suke da alaƙa da rana. Sallar da faɗuwar rana ke sa ta fita, sallar da fitowar rana ke sa ta fita, sauran kuma ba sai an gaya maka ba. An fahimta? To haka sai aka faɗi sallar la'asar domin da rana ta faɗi lokacinta ya ƙare. Kaga ba sai an faɗi azahar ba tunda tana goye da ita. Aka faɗi sallar asuba wadda da rana ta fito to lokacinta ya fita. Kaga ba kuma sai an gaya maka sallar magariba da isha ba, wadda su kuma idan ita asuba ɗin ta yi kaga su kuma nasu ya ƙare. Ana fahimta ko? Sannan kuma wani hadisi yana nuna mana duk wanda ya makara bai yi sallar azahar ba, kun ji me nace? Haka kuma ya makara bai yi sallar la'asar ba, ya kamata ya yi sallar azahar tun ƙarfe nawa? 1. Sai bai yi ta ba har 2, har 3, har 4, har 5, har 6. Yanzu ana kiran magariba 6 da nawa? Da minti 5. Minti nawa ne zai iya kaiwa a yi raka'a guda a cikin sallar la'asar? Minti 2? To idan 6 da minti 3 ya yi, ba saura minti 2 ba? Dan gwargwadon mintunan da suka rage maka sun kai ka iya raka'a ɗaya a cikin sallar, to ba za ka yi niyyar ramuko ba. Fa'ida ta gaba ita ce in ya zama ƙasa da haka ne to niyyar ramuko za ka yi. Ko da ranar ba ta riga ta faɗi ba, amma ka san kana yin kabbaran harama za ta faɗi bisa maganar jumhurin malamai kafin ka kai ka cika raka'a. An fahimta? To kawai ka yi niyyar ramuko don ta riga ta wuce ka.
Kana ganin ranar za ta faɗi, saura ƙib da bismillah ta faɗi, to in za ka yi kabbara, ka san ba za ka gama, inda za ka yi sallah mai kyau ba za ka gama raka'a ba, wannan wato ranar za ta faɗi, to kawai ka yi niyyar ramuko, ba za ka yi niyyar ada'i ba. An fahimci wannan? Sannan wannan yana nuna cewa duk mutumin da bai yi sallar la'asar ba, kana ta ce ya yi sallah bai yi ba tun ƙarfe 4 har ƙarfe 5 har ƙarfe 6, ba za ka ce hukunci ya hau kansa na cewa ya ƙi yin sallar la'asar ba har sai ranar ta faɗi, ko kuma har sai kaga tana gab da faɗi ta yadda ba ma zai iya ko raka'a ɗaya ba, to wannan dama bai da niyyar sallah. Amma matuƙar ba a kai yadda sallar ba za a iya yin ta ba kwata-kwata ko da raka'a ɗaya, to wannan ba za ka ce har yanzu bai niyyar yin sallah ba. An fahimta? Shi yasa malamin mu Sheikh Abdul Karim Al-Khudair hafizahullah ya ce wannan hadisi yana nuna cewa mutum bai yi laifi ba ko da bai yi sallar la'asar ba har ya kai gab da faduwar rana. Ya ce amma fa wannan bai kyauta ba kuma ya saba wa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kar mutum ya ji wannan ya ɗauka dama aka bashi cewa ya ta jinkirta sallah har sai ƙarfe 6 ya yi. To amma kai kuma ba a baka daman ka tsangwame shi akan ya zama tarikus salati ba tun da ranar bata faɗi ba. An gane inda kowa zai ajiye matsayinsa? Fa'ida ta gaba ita ce malamai suka ce, mafi yawan malamai in banda Abu Hanifa, suka ce mafi ƙarancin abin da za ka samu a ce ka samu raka'a shine ka samu ruku'un sallar. Bi ma'ana yanzu idan kai kabbara harama to har sai ka yi fatiya, ka yi sura, ka yi ruku'u, ka kammala ruku'u, to sai a ce ka gama raka'a. Shi a mazhaba Abu Hanifa kana yin kabbara harama to ka samu raka'a ɗaya. Kuna fahimta? Su kuma jumhur suka ce a'a, sai ya kai ga ruku'u tukunna. In ya gama ruku'u to wannan shine ya samu raka'a. Don haka a nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'atan min as-subhi, yana nufi daga yayi kabbaran harama ya samu? A'a, sai ya kai ga me? Daga kabbaran harama da karatu da kuma ruku'u. Wannan shine mafi ƙarancin abin da za a ce mutum ya kiyasta raka'a. Amma shi Abu Hanifa kana yin Allahu akbar sai rana ta faɗi to ka samu. An fahimta? Wanne ne firin jaye? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka min as-subhi raka'atan, war raka'atu bi ma'anar ruku'. An fahimta? Yawa, sai mutum ya kai ga raka'a, raka'a kuma daga sunan ruku'u aka samu. Shi yasa kuma a wancan hadisi ya ce man adraka min as-subhi sajdatan, sai ce was sajdatu inna ma hiya raka'a, don ya dada tabbatar maka da cewa raka'a abin da ake nufi ruku'u, shine yasa aka kira ma sujada. Don haka ruku'u in baka kai shi ba to baka samu raka'a ba. An fahimta? Shi yasa a cikin al-Majmu' al-Imam an-Nawawi yake cewa al-Imam Shafi'i da shi da malaman mazhabarsa suka ce idza adraka masbuqun al-imama raki'an, yana magana akan mafi ƙarancin idan ka zo samun liman a sallah, ba wai daga kai kabbaran harama ka samu ba, sai dai in kai kabbarar kuma ka samu ruku'u da abin da zai biyo bayansa. Amma idan kai kabbara harama, ana fahimta, amma bayan ya riga ya tashi a ruku'u to baka samu wannan raka'ar ba. An gane ko? Shi yasa suke cewa idan zai zama ka samu raka'a cikakkiya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka min as-subhi raka'atan faqad adraka as-sala. Kaga man adraka aqalla min ar-raka'ati falam yudriki as-sala. To don haka idan ka zo jona sallah sai kaga an yi ruku'u, to kai kabbara ka jona, zai sa ka samu raka'ar idan ka yi kabbaran Allahu akbar, ka yi ruku'un Allahu akbar, duk liman bai tashi ba, sai kuka haɗu da kai da shi kuna ruku'u kafin ya tashi, to wannan shine ka samu raka'ar.
Amma idan kuka yi kiliya a hanya, to baka samu raka'ar ba. Haka idan kafin ka kama gwiwa kana daidai zaka kai ruku'u, shi kuma sai ya tashi, to wannan shi ma baka samu ba. Amma idan sunanka mai ruku'u, sunansa mai ruku'u, kafin ya tashi, shikenan ka samu raka'ar. An fahimta? To haka shi yasa ko da irin gaggawan nan da mutane ke yi akan samun raka'a, to idan kana yin Allahu akbar sai ka je na sami Allah, to baka samu ba. Sai dai in ka yi Allahu akbar ɗinka yana shiru, ka samu kana sunkuye, shi ma yana sunkuye, to dukan ku biyu ka bi shi a ruku'u kenan. Amma in yana cikin daidai zai fara tashi sai ka yi, ai baka bi shi yana ruku'u ba, to baka zama man adraka min as-subhi raka'atan ba. Ina fata an gane fiqihu. Yawwa. Shi yasa al-Imam an-Nawawi yake cewa idan kai kabbara liman yana ruku'u, sai ka same shi a cikin ruku'un kuka yi tare kafin ya tashi, ka samu wannan raka'ar. Idan ka yi kabbara kana ruku'u liman yana tashi, ba ku haɗu a cikin ruku'un ba, baka samu raka'ar ba. Idan kuma ka yi kokwanto cewa shin wannan ruku'un da ka yin kuna tare kuka haɗu kafin ya tashi, ko a'a yana tasowa ne aka yi, baka da tabbas, ya ce sajada sujuda sahau, sujuda sahau, sai kawai ka yi sujadar rafkanuwa saboda kokwanton da ka yin. Wanda ya yi kokwanto kuwa a sallah sai ya yi me? Sai ya sujadar rafkanuwa. Wannan shine abin da ya ce a masabar Shafi'iyya. Fa'ida ta gaba ita ce malamai suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya samu raka'a ya samu sallah, sai suka ce to wannan hadisi yana nuna cewa idan mutum mukallafi ne akan sallah, to wajibcin sallar yana tabbata ne a kansa idan sallar gwargwadon raka'a ɗaya da zai iya yi ta hau kansa a lokacin, ba sai ya kai gwargwadon yadda zai yi ta duka ba. Ma'anar wannan, idan mutum ya zo kalbar kalmar shahada saura minti 5 rana ta faɗi, kuna fahimta? Sai ka bashi bayanin kalmar shahada. Wannan bayani da duka ya ɗauki awa, ya ɗauki minti 2. Sai ka ce, sai ce ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Sai zama minti 3 ya cika. Kun ce kuma dama minti nawa ne yake yin raka'a? Biyu ko? To yanzu saura minti 2 rana ta faɗi. To kana gamawa sai ka ce masa ka je ka yi wanka, sannan ka zo ka yi sallar la'asar. Duk da cewa kafin ya yi wankan, kafin ya shirya, sai an yi magariba, an yi kusan isha, amma sai ya yi la'asar, saboda man adraka raka'atan min al'asri qabla an taghruba shamsu faqad adraka al'asr, ya samu la'asar. Kuna fahimta? Saboda la'asar ta wajaba a kansa lokacin yana musulmi, sora raka'a ɗaya a fita a la'asar. Annabi ko sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya samu raka'a ɗaya ta la'asar ya samu la'asar. Don haka ya samu la'asar shi ma ko bai samu ba, sai ya yi la'asar. In ba ka so ya la'asar sai ka ce ka jira a kira sallah. To kuma ka masa bakin cikin ya samu la'asar. An fahimta? Wannan abun ya haɗa da mace mai haila, hailatta ta ɗauke, ta gano hailar ta ɗauken saura gwargwadon raka'a ɗaya a cikin sallar la'asar. Kenan saura minti nawa kuka ce? 2. Da minti biyun ku zan riƙa aiki. Saura minti 2 a kira sallar la'asar, a kira magariba ko a kira ko rana ta fito. To wannan sai ta yi wannan sallar wadda saura mata raka'a ɗaya a cikin. An fahimta? Duk da cewa ai bai kai yadda za ta iya la'asar gaba ɗaya ba, amma tun da akwai saura gwargwadon raka'a ɗaya, to kamar ta samu la'asar ne. Kun fahimta? Ku haɗa shi tare da yaron da ya balaga saura raka'a ɗaya rana ta faɗi. Yaro da bai balaga ba, don haka sallar asubahi a wurinsa mustahabbi ne. Amma saura raka'a ɗaya na asuba Rana ta fito, sai ya yi mafarki, sai ya farka, kuma saura minti 2 rana ta fito. To wannan sai ya je ya yi wanka, ya gama shiri, ko zuwa ƙarfe 7 zai kai, sai ya yi waccan sallan asuban, don ya balaga kafin raka'a ɗaya a sallar asuba. Don haka man adraka raka'atan min as-subhi qabla an tatlu ash-shamsu faqad adraka as-subh. An fahimci wannan? Ku ƙara shi da mahaukaci ya warke. An fahimta? Ku ƙara shi da mutumin da ya suma ya farfado. Mutumin da duk ya suma, ai hukuncinsa hukuncin mahaukaci ne. Haka idan mutum ya suma ko aka yi masa anesthesia ya fita a cikin hayyacinsa, sai ya zamana bai zo ya farfado ba sai sora gwargwadon raka'a ɗaya ko gwargwadon minti 2 lokaci ya fita. To wannan idan ya farfado har da wannan sallan zai, amma in minti 2n ya wuce tukunna sai ya farfado, to waccan sallan ta wuce, saboda rufe alkalamu an salasa, daga cikinsu akwai almajnunu hatta yufiq. Ana fahimtar wannan? Fa'ida ta gaba ita ce, malaman nan guda uku, al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i da al'imamu Abu da al'imamu Ahmad ibn Hanbal, dukan sun yi ittifaki saboda wannan hadisi akan cewa duk wanda yake da uzurin da ya sa sallah bata wajaba ba a kansa, sai wannan uzurin sai ya kau, alhali saura gwargwadon raka'a a cikin ita sallar, to ya samu ita sallar, don haka sai ya yi ta. Kamar yadda na faɗa baya, sun dogara ne akan wannan da asar ɗin da aka ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, cewa ya ce idan mace mai haila ta yi tsarki kafin lokacin la'asar ya fita da gwargwadon raka'a ɗaya, to sai ta yi sallar la'asar ɗin. Idan ta yi tsarki kafin lokacin rana ta fito da gwargwadon raka'a ɗaya a sallar asuba, ta samu asuba ɗin. Ko da kafin ta yi wanka ta shirya ranar ta fito ko ranar ta faɗi, ana binta waccan sallar sai ta yi, amma za ta yi shi a matsayin ramuko. An fahimta? Ƙarin bayani a nan shine abin da al'imam Ibn Abdulbarr, Allah ya masa rahama, a cikin At-Tamhid yake faɗa. Ya ce ga yadda abun yake a yadda al'imamu Malik ibn Anas yake faɗa, Allah ya masa rahama. Ya ce idan mace kafin rana ta faɗi ta yi tsarki, alhali tana da abin da zai iya kaiwa raka'a biyar, raka'a nawa? Biyar. To za ta yi azahar da la'asar. Raka'o'inku kun ba wa kowace raka'a minti nawa? Biyu. Don haka idan aka ce ana za a samu lokacin da za a yi azahar raka'a huɗu da la'asar raka'a ɗaya, raka'a nawa kenan? Biyar. Minti nawa kenan? 10. To idan hailata ta 10, to akwai azahar da la'asar a kanta. Saboda azahar an samu raka'a nawa? Hudunta duka. La'asar an samu nawa? Raka'a ɗaya. Me yasa muka ɗauki azahar duka, muka ɗauki ɗaya kaɗai a la'asar? So da la'asar ita ce ta ƙarshen. Idan da za ka ɗauko raka'a huɗu kaɗai, ai azahar ba za ta samu shigowa ba. Kuna fahimta? Don haka tun da aka ce raka'a biyar, kaga an samu hudun ɗaya da ɗayan cikin wannan. Duk sallar da aka samu ɗaya a cikin ta kuwa, to lallai an same ta gaba ɗaya. Don haka sai ka ɗauki hudun ka bawa azahar, ɗayan kuma sai ka bawa la'asar, domin ita ce ta ƙarshe. An fahimta? Ya ce haka kuma idan mace kafin sallar asuba hailata ta ɗauke, tana da gwargwadon raka'a huɗu, to za ta yi sallar isha'i da magariba. Raka'a nawa na ce? Hudu. Saboda ka ba wa magariba nawa? Uku.
Ka bawa isha ɗaya, sai ya zama ta samu raka'a ɗaya daga isha qabla an yatlu alfajir, kafin alfijir ya keto. Don haka idan aka samu gwargwadon minti nawa kenan zuwa wurin ku? 8 kafin alfijir ya keto, to mace sai ta yi magariba raka uku kafin ta yi mene? Isha raka'a huɗu, tunda an samu raka'a ɗaya ta samu shiga daga isha, raka'a ɗaya kuwa tana madadin duka raka'o'in ne. An fahimta? Amma idan mace hailarta ta ɗauke da daddare, saura mata gwargwadon raka'a uku ne ya yi ƙasa, to isha kaɗai za ta yi, domin isha bata ma kai raka'a ukun bai ma ishe ta ba. To amma tun daga ɗaya ya wadatar mata. Amma in ya kai huɗu, to kaga ɗayan isha ya wadatar, sai ka kai ukun kuma magariba. Amma idan kafin rana ta faɗi ne, to na raka'a huɗu ake nema. Ai raka'a nawa? Biyar ake nema, domin huɗu wa azahar, ɗaya kuma wa la'asar. Amma idan ta samu gwargwadon raka'a huɗu kaɗai, la'asar kawai za ta yi. In ta samu gwargwadon raka'a uku kaɗai, isha kawai za ta yi. In ta samu ya ƙaru da raka'a ɗaya, to a waccan za ta ƙara da magariba, a wannan kuma za ta ƙara da azahar. An fahimta? To kaga mun karanta hadisi biyun nan, kuma an nuna mun cewa lokacin da ya kamata in tsaya yayi. To haka zan tsaya iya fa'idojin waɗannan. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, ma ɗora daga inda muka tsaya. To haka zan ba da dama wa bakin da
Malam Umar ne ya iso kawai ya ce maimakon a ci lokaci za su tsayar da kai yanzu su ba barista ya fara kafin sauran su iso.
Ok, to shi ke.